Zuwa yanzu dai ƙasar China ƙarƙashin jagorancin shugaba Xi ta fito ta yi Allah wadai tare da suka ga umarnin da shugaban ƙasa Donald Trump na Amerika ya fitar a jiya, inda ya ce ya ba wa ƙasar Rasha ƙarƙashin shugaba Putin wa'adin kwanaki 50 da wajibi ne ya kawo ƙarshen yaƙin da yake yi tare da ƙasar Ukraine, in ba haka ba zai ɗora masa harajin kashi 100 na kasuwancin dukkan wasu kayayyaki da Moscow take shigarwa zuwa ƙasar Amurka a fannin cinikayya. Ƙasar China ta fito ta yi watsi da al'amarin, inda ta kira al'amarin da rashin dacewa, yayin da ɓangare guda kuma game da ƙungiyar NATO suke ganin wajibi ne fa a halin yanzu a taimaka da dukkanin kayan yaƙi zuwa ƙasar Ukraine, ko ba don kai farmaki ba sai don kariyar kanta, biyo bayan zafafawa da kai hare-hare da shugaban ƙasa Putin na Rasha yake yi a halin yanzu, inda a baya-bayan nan aka jiyo shugaba Vladimir Zelensky na ƙasar Ukraine ya fito ya gode wa shugaba Trump na America bisa mai da hankalin da yake yi na ganin ya tallafa wa ƙasarsa da abubuwan da ta kare kanta, inda a jiya ma sakatare janar na ƙungiyar NATO ya fito ya ce wajibi ne su kai babban air defense system a yankin na Ukraine, biyo bayan mamaya da ƙasar Rasha take yi da kashe-kashen mutane babu gaira babu dalili, inda a jiya ma sojojin na ƙasar Rasha suka ayyana kame wani yanki a cikin ƙasar ta Ukraine. To sai dai idan muka koma zuwa ga ƙasar Iran kuma, shugaban fada shugaban ƙasar Iran, wato Masoud Pezeshkian, ta ayyana cewa akwai sa hannun maciya amanar tsaro na cikin gida a biyo bayan hare-haren da aka kai wa inda ake yin mitin a lokacin da ake gudanar da yaƙin na tsawon kwanaki 12, inda aka kai wa shugaban ƙasar hari tare da jami'ansa lokacin da ake gudanar da wani kwarya-kwaryen taro a wani yanki da ba a bayyana ba, inda aka tabbatar cewa ƙasar Isra'ila ta kai hari gurin da ake gudanar da wannan mitin din, inda ta rushe ƙofofi shida na shiga gurin taron, inda shi kansa shugaban ƙasar tare da makarabansa sai ta wani hanyar tsaro aka samu aka fitar da su, wata hanya ta sirri aka samu suka fita daga gurin, inda aka tabbatar da cewa a halin yanzu shugaban ya samu babbar rauni a kafarsa inda yake jinya, inda ko a wani taro da ya bayyana a jiya an ga shugaban ƙafarsa a naɗe da bandeji inda yake ɗingishi. To sai dai a wani ci gaban kuma, ofishin jagoran juyin juya halin ƙasar Iran, wato Imam Said Alkameni, ya tura da wani saƙo wanda tsohon ministan tsaron ƙasar Isra'ila ya aike da buɗaɗɗiyar wasiƙa ga ƙasar tasa cewa dukan wani shirye-shirye da suke yi fa ƙasar Isra'ila tana sane kuma tana kallo, inda ya ce a halin yanzu ƙasar Isra'ila ta lalata shirin da suka daɗe suna yi tsawon shekaru, ta lalata shi a cikin kwanaki 12, inda ya ayyana cewa a halin yanzu ma suna sane da cewa ƙasar ta Iran tana shirye-shiryen ci gaba da shirye-shiryenta na mallakan makaman nukiliya, kuma suna tabbatar da ƙasar cewa za su ƙara rusa wannan shirin a duk lokacin da shirin ya ƙara yin nisa. To sai dai a halin yanzu fa fadar mai magana da yawun Ayatollah Khomeini sun tura wa da shi wannan tsohon ministan tsaron na ƙasar Isra'ila raddi cewa abin da yake yi fa ba komai ba ne ba face ihun ka banza, da kuma abin da suka alamta da wani ɓangare na ciwon hauka wanda ya shafi shi shugaban jami'an tsaron na ƙasar Isra'ila, wato tsohon shugaban, tsohon jagoran amin, tsohon ministan tsaro na ƙasar Isra'ila nake so na ce. Yayin da a ɓangare guda kuma a jiya kafar gidan cikin Isra'ila ta tabbatar da ƙara kashe kai da wani sojan ƙasar Isra'ila ya yi a yankin Tuddan Golan da ke Siriya, wanda ya kasance karo na uku fa wanda jami'an sojojin Isra'ila suke kashe kansu a cikin kwana 10. Wannan shine karo na uku. Biyo bayan tun daga fara yaƙin Gaza zuwa yanzu an tabbatar da mutuwar mutane akalla 40 da wajen biyar kenan a yankin na ƙasar Isra'ila wanda suke kashe kansu biyo bayan abin da likitoci suka kira da taɓuwar ƙwaƙwalwa sakamakon yaƙin da suke fafatawa a Gaza har zuwa yanzu. So amma a wani ci gaban kuma, a jiya an tabbatar da sojojin ƙasar Isra'ila sun kai har-hare ta sama a cikin yankin Siriya a lokacin da dakarun gwamnatin Siriya suke ƙoƙarin kutsawa cikin wani yanki na biyodin da ake gudanar da wani rikici tsakanin wasu ƙungiyar mayaka na sa kai da kuma kabilar Biyodin da ke ƙasar Siriya, inda aka tabbatar lokacin da sojojin gwamnati ke shirin kutsawa gurin domin samar da zaman lafiya, sai dai kuma sojojin Isra'ila sun kai hari a lokacin.
To fa, anan kuma ƙasar Iran ta fitar da sanarwar Akan abin da isa ta dakatar da yarjejeniyar nan ta makamin nukiliya, inda ta fatattaka hukumar da take kula da wannan makamin nukiliya ta duniya. Inda ƙasar Iran ta sanarwa da duniya cewa wannan hukuma ta IAEA hukuma ce mai cin amana, hukuma ce mai zamba cikin aminci. Ta ce wannan hukuma ta IAEA in ta zo ƙasarta domin ta dudduba wasu ayyuka ko kuma ta duba inda muke gudanar da harkokinmu na makamanmu, to tana zuwa da ƙananan kyamarori a jikinta wanda take ɗauka kafin ma ta fita daga cikin ƙasarmu. Za ka ji duk bayanan sirrinmu sun riga sun fita a ƙasar Amerika, kuma a ilahiran ƙasar 'yan mamaya, 'yan share guri zauna, duk za ka ji rahotannin sirrin ƙasarmu na makamanmu na abubuwan da muke yi ya fita. To shi isa muka san cewa wa'annan hukuma ta IAEA ba wata hukuma ba ce ba mai inganci, hukuma ce wacce take wa Amerika aiki da kuma ƙasar 'yan mamaya, 'yan share guri zauna, Isra'ila, su kaɗai take wa aiki. Shi isa muka kore ta daga ƙasarmu, shi isa muka ce ta fita daga ƙasarmu, kuma mun fita daga yarjejeniyar nan ta dakatar da ƙera makamin nukiliya. Iran ɗin ta ce a yanzu ma muka fara ƙera makamai masu zafi. To a nan kuma shugaban 'yan mamaya, 'yan share guri zauna, ya daɗa tsagalgalewa ƙasar Iran. Ya nuna cewar shi kamar ma shi shugaba ne na wani ƙasashe na duniya, sai abin da ya ce. Benjamin Netanyahu kenan. Inda yake faɗa yake cewa ko yarjejeniyar nan ta riga ta ƙare ta makamin nukiliya, sun yadda ba za su gudanar da aikin makamin nukiliya ba, to mu fa ba za mu ƙyale su ba, dole sai sun daina ƙera makamai masu dogon zango sannan za mu rabu da su. Ma'ana dai ku ji. Shugaban ƙin zaman lafiyar 'yan mamaya, 'yan share guri zauna, Benjamin Netanyahu ya ci gaba da cewar ba za su taɓa saurarawa ƙasar Iran ba ta ci gaba da ƙera makaman da za su ci dogon zango kamar 480 ba, ba za su taɓa ƙyale su ba, dole su sauko ƙasa daga ƙera makamai masu cin dogon zango wanda bai wuce kilomita 180 ba. To shugaban ƙin zaman lafiyar, shugaban kuma tsagalgalewa ƙasashe da rashin kunya da rashin sanin ya kamata, Benjamin Netanyahu ɗin shi ne ya fito yake gaya Iran wannan baƙan magana, ko shi menene a duniya ba mu sani ba. Yake furta wannan kalamai marasa daɗi ga manyan ƙasashe, wanda a wani state ɗin ma na ƙasar Iran duka gaba ɗaya ƙasarsa za a sa ta kuma a samu rara babba a state ɗin ƙasar Iran, amma kun ga yadda ya fito yake rashin kunya. Benjamin Netanyahu, shugaban ƙin zaman lafiya na duniya, kun ji abin da yake gaya Iran.